Aya ta 25 zuwa da 8. Barka ka dai. Barka ka dai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين، فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. إنا كنا من قبل ندعوه، إنه هو البر الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, shi ne ya haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, babban masallacin Juma'a na nan cikin garin Dutsen jihar Jigawa, a wannan rana ta Laraba, wanda yau 19 ga watan biyu shine watan Safar, hijiran manzon tsira alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda kuma ya dace da 13 ga watan 8 miladiya 2025. Wannan zama namu shine zama na 55 a cikin tafsirinmu na mako-mako. Muna cikin sura ta 52, suratul Tur. Wannan aya ta 25 da kuma ta 26 zuwa da 8 an karanta su da ayoyin da suke kafin sura na ita yau, amma lokaci mana halin nasa. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa mana sifofin 'yan aljanna. Yace wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun, kuma sashen su sai suka fuskanci sashe suna tambayar juna. Kalu, sai suka ce, inna kunna, mu mun kasance, qablu, dama can a duniya, fi ahlina, a cikin iyalanmu, mushfiqina, masu jin tsoron Allah ne. Famanna Allahu alaina, to ta sanadiyar haka ne Allah sai babbar kyauta gare mu, wa qana azabas samum, kuma ya tseratar da mu daga azabar wuta. Inna kunna min qablu nad'u, Dama can mu mun kasance muna bautata ma Allah, muna kuma roƙonsa. Innahu huwal barru rahim, domin shine mai faffaɗan kyautayi da kuma jin ƙai. Wannan ayoyi, bayin Allah, suna nuna mana ni'imar da 'yan aljanna suke ciki da kuma sababiyan samun wannan ni'imar. Kun ga sai mu caje kanmu mu gaya muke da abin da suka ba da labari na rayuwarsu ta duniya, mu ma haka muke ko kuma akwai gyara mu gyara. Na farko, in ban manta ba, wancan ayoyi da suka gabata, Allah subhanahu wata'ala ya yi mana bayanin cewa 'yan aljanna suna miƙeƙeniya ta gidauniya ta giya, wannan ya miƙa ma wannan, wannan ya miƙa ma wannan, domin jin daɗi da annashuwa da kuma farin ciki da juna, wanda Allah ya yaba wannan giya cewa babu zancen banza tare da ita, kuma babu zance na zunubi. Kuma Allah sai ke cewa waɗansu yara suna zazzagayawa, ma'ana su suke raba musu wannan kofunan, kyawunsu ya kai kamar a ce lu'ulu'u ne wanda yake cikin gidansa. To Allah sai ya kaito mana irin tattaunawar da suke yi. Sai aka ce wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin, sai sashen su ya fuskanci sashe, ya tasa'aluna, suna tambayar juna. Malamai suka ce wannan ya nuna cewa daga cikin ladabin tattaunawa ya zama kana kallon abin abokin tattaunawa, shi ma yana kallon ka, ba ɗaya ya juya wa ɗaya baya ba. Ɗayan abokan tattaunawa ko dai ya sunkuyar da kansa a ƙasa ko ya juya wa abokin tattaunawa baya. Wannan shi ya nuna ko dai akwai tsoro a wajen shi wanda ya sunkuyar da kansa, wala Allah faɗa ake masa ko zarginsa akan wani laifi da yayi. To kun ga duk wanda ake faɗa ko ana zargin yayi laifi, ba za ka ga ya haɗa ido da wanda yake masa faɗan ba. Za ga dai ya sunkuyar da kai yana sauraron umarni ko hani da ake faɗa masa. Ko kuma ya zamo lokacin da ake maganar, ɗayan ya ba ɗayan hankalinsa da kulliyarsa, shi kuma ɗayan yana kallon wani wuri ko ya shagaltu da wani abu. To sai ya zamo shi wancan da bai fuskanci ɗayan ba, akwai alamu wani rashin ɗaukarsa da muhimmanci ko ɗaukar maganar da yake faɗa da muhimmanci. ‘Yan uwa, a wannan gaɓar na kula da wasu mutane ba sa kula da irin wannan ƙadiyyar. Kuma akwai wanda na ji suna kokawa akan wasu akan irin wannan halayyar. Kaji ana cewa wane baya mutunta mutane yayin da ake gaisawa. Sai kaga cewa ka ba shi hannu kuna gaisawa yana kallon wani wuri, ko kuna gaisawa yana wata magana ta daban. To daga cikin ladabin gaisawa da abokin gaisawa, ka ba shi kulliyarka, ka nuna ka damu da shi, shi kake fuskanta kuma shi kake sauraro. To amma duk lokacin da zai zamo kana gaisawa da wani, ko dai hannunka yana tare da nasa, shi kuma yana kallon wani suna magana, yanzu ga hannunka a hannun wani, fuskarka kuma a wajen wani, to yanzu da wa kuke gane? Kaga dai ga alama shi wanda ka ba hannun dai muhimmancin sa bai kai wanda kake kallo ba. Shi ya sanya ka shagaltu daga barinsa, ka shagaltu da wancan. To wannan yana da matuƙar muhimmanci sosai lokacin da kuke ganawa da mutum, ka fuskance shi, fuskance ka, kuma ya zama akwai alama tana kana fahimtar wannan abin da yake faɗa maka. Malamai suka ce ko da labari ne mutum yake baka wanda ka daɗe da jin labarin, wala Allah ka ji kafin shi, to lokacin da yake isa maka da wannan labari, ka ba shi kulliyarka, ka nuna kaman baka taɓa jin wannan labarin ba sai a wajensa. Wato zai ji daɗi a ransa kamar ya iso maka da wani sabon abu wanda ka amfana da shi. Wanda daga cikin magabata yakan ce, wasu daga cikin matasan malamai sukan zo suna bani labarin wani hadisi ko wata matsala, Sai in tara hankalina ina sauraron sa, in yi kaman ban taɓa jin matsalar ba sai a ranar, alhali tun kafin a haife shi na san wannan abin. To duk mutumin da ka zo yana ya so ma baka labarin, ka ce ai na riga na sani wannan, to ka sace shi kuma ka sare masa gwiwa, kuma da wahala ya sake zo ma da wani magana mai muhimmanci nan gaba. Har dai a ce ka masa ɗaya biyu, sai ce to kawai al'ada ka shine gwasale mutane ko baɗa masu ƙasa a ido. Saboda haka ya kamata mu koyi irin wannan mu'amaloli na tattaunawa da kuma ganawa da abokan ganawa. To Allah subhanahu wataala ke cewa sai sashin su ya zamo sun fuskanci sashi, yatasaaluna, suna tambayar juna. Wasu malamai suka ce wannan yatasaalunan, kada ku manta ayar da muka wuce, Allah ya ce wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqana bihim dhurriyyatihim ko dhurriyyatahum. Wanda ya zamo sun bi Allah, sun mutu suna da imani, sai ya zamo matsayin aikin ‘'ya'yansu bai kai nasu ba, to za a ɗaga likafar ‘'ya'yan a kai su zuwa ga iyayen. To a nan bai taƙaita ga ‘'ya'yan da ka haifa ba kaɗai, zai shafi jikokinka da ‘ya'yan jikokinka da ma ƙasan ƙasansu. Kun ga a cikin Suratul Kahf da Allah yake bayanin mutane masu bango wanda Sayyidina Khadir ya tallabe, sai ya ce wa ammal jidaru fakana liwulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan. Wasu malamai suka ce kakansu ne na takwas, amma sai aka ce wa kana abuhuma salihan, wato babansu ya zamo mutumin ƙwarai ne. To da wannan malamai suka ce ashe kirkin uba ko kuma kaka zai iya shafan jika da ɗan jika da ma tattaɓa kunne. To wala Allah daga cikin wannan tagomashin da Allah ya yi, kai ka san ‘ya'yanka amma baka san ‘ya'yan da suka haifa ba, da jikokinsu kuma duk Allah ya ɗago likafar su sakamakon bin Allah da kai, duk Allah ya haɗa ku. To kaga a nan gani zai taso da tattaunawa, ya kuka rayu, ya kuka rayu, a ina aka rayu, wace irin rayuwa aka yi? To kowa zai faɗi irin rayuwar da yi. To sai su ce inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, mu mun kasance kafin wannan ranar da muke cikin ni'ima, mun kasance fi ahlina, a cikin iyalanmu, mushfiqina, mu masu jin tsoron Allah ne. Malaman tafsiri suka ce to idan muka kula da wannan, za mu ga cewa na farko suna wuri na aminci, domin duk lokacin da kake cikin iyalanka a duniya, kana cikin gidanka, ga 'ya'yanka, ga matanka, ga duk wata hashiya taka. Idan ya zamo ka ji tsoron Allah a wannan wurin, mai tsoron Allah aikata umarninsa da kuma hana duk abin da Allah ya hana, duk yadda yake son sa. To duk wanda ya bi Allah a cikin aminci, shi ya nuna bin Allah sana da gaske ne. Ka iya ganin wani lokacin da gari ya kore ko mai fes, to zai yi wa Allah kangara. Amma idan abu ya rincaɓe, kashi ya haɗe, to sai a koma ga Allah subhanahu wataala. To sai suke cewa mun kasance a cikin iyalanmu mu masu jin tsoron Allah ne. A nan za mu kula da cewa iyaye, wannan ya nuna babban nauyi ne a kansu. Wa'amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Daga cikin abin da zai nuna tsoron Allahnka a cikin iyalanka, kai ka ji tsoron Allah kai kankin kanka, kuma ka yi umarni a ji tsoron Allah ta hanyar bin umarninsa sau da kafa. Don Allah, magidanci nawa ne zai tashi alwala ya binciki 'ya'yansa maza, ina suwa na suwa sun yi alwala sun tafi masallaci? 'Yan matan su ma sun yi alwala sun soma shirin sallah? Matan gida wani hali ake ciki? Ya kalli can an yi daidai a ɗora, ya kalli can ba a yi daidai ba ya ce a gyara. Wannan shine tsoron Allah subhanahu wataala.
Fi'ilul awamir wajtinabun nawahi, aikata umarni da kuma nisantar hani. Wannan shine tsoron Allah subhanahu wataala. Nawa ne cikin mu suke yin wannan? To zaka ga galibi mu yanzu iyakar burgewan mu a wajen mata da 'ya'ya, ka zo ka kafa masu TV ta ji da faɗa, su ga abin da suke so, su ji abin da suke so, su yi abin da suke so. Kana ga wannan shine gata da kai masu, alhali akwai babban aiki wanda baka sauke ba, shine ku anfusakum wa ahlikum naran, ku kange kawunanku da kuma iyalanku daga gidan wuta. Don Allah, nawa ne a cikin mu muke zama da 'ya'yanmu mu tattauna matsala ta addini, ya suke addini, ya suke rayuwa, ya suke mu'amala, domin muga cewa mun gudu tare mun tsira tare? Amma wannan, to kun ga su wannan suke ta inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin famanna Allahu alaina. Muna cikin iyalanmu mu masu jin tsoron Allah ne, to Allah sai mana wannan tagomashin, sai mana wannan gatan. Mu koma cikin sautar Inshiqaq. Allah sai ce wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahri fa sawfa yad'u thubura wa yusalla sa'ira, ko wa yasla sa'ira. Me yasa? Innahu kana fi ahlihi masrura. Kun ga shi wancan kana fi ahlihi masruran, ya kasance mai gwangwajewa ne, ai abin da rai yake so ba abin da Allah yake so ba. Shi kuma wannan ya taka wa kansa burki, ya taka burkin ƴaƴansa da matansa, sai abin da Allah yake so. To shi yasa sai suka samu wannan kyakkyawan sakamakon. Famanna Allahu alaina. Kun ga a Larabci akwai almannu, akwai al'ata, akwai alhiba, duk suna ne wanda yake na kyauta. To amma almannu ya fi duk sauran kyaututtuka girma da matsayi. Shi yasa Allah ya ce wa laqad mananna ala Musa wa Harun. Yace laqad manna Allahu alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Wato Allah yayi kyauta ga mu'minai, kyautar da bakin su ba zai iya ba da haƙƙin godiya ba, yayin da ya aiko musu manzo. To kun ga sakamakon bin Allah da suka yi, suka ji tsoron sa, to Allah famanna Allahu alaina. Ibn Qayyim da ya fassara wannan aya ya ce kaga su waɗannan jama'u bainal ihsani washafaqa, sun hada tsakanin kyautatawa da kuma jin tsoron Allah. Amma su wancan wanda kana fi ahlihi masarura, jama'a bainal isa'ati was-surur, ga munanawa ga kuma gwangwajewa, ga fantamawa a sakata a wala. Dole ne dan adam ya zama ya san a duniya yake. Na'am, ba wanda ya ce ka azabtar da kanka a cikin abin da Allah ya halatta maka, to amma kuma kada ka bi duniya ta shagaltar da kai daga barin Allah subhanahu wataala. Saboda haka sai suke cewa famanna Allahu alaina, Allah subhanahu wataala sai yi mana gwaggwabar kyauta, wa waqana azabas samum, kuma sai tseratar da mu daga azaba ta wuta. Anan malaman tafsiri suka ce as-samum shine ar-rihul har, iska mai tsananin zafi, allazi yanfudhul masam, wanda yake shiga cikin kofofin gashi. To Larabawa sun san wannan yankin nasu akwai lokacin da idan wannan iskar ta taso, mutum yana nesa, ta shige shi, ta shige shi, to zai iya rasa rayuwa ma gabaki ɗaya. To sai aka kwatanta musu da abin da suka san hatsarinsa, suka san muninsa. Sai suka ce famanna Allahu alaina, Allah sai yayi mana gwaggwabar kyauta, wa waqana azabas samum, sai ya tsirtar da mu daga azaba ta zafi, azaba mai shiga cikin kofofin gashi. A'adana Allahu wa ajarana. Sai suka ci gaba da faɗin sifofinsu da suka yi a duniya. Suka ce inna kunna min qablu nad'uhu, mu mun kasance kafin mu zo nan muna bautata masa. Nad'uhu yahtamil an yakuna nas'aluhu aw na'buduhu.
Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala da ya zo fassara wannan ayar, sai ya ce ya hatamil ya zamo du'a'u mas'ala tare da kuma du'a'u ibada. A cikin suratul mu'min ko kuma suratul ghafir, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ud'uni mai ma'anata? Ubuduni. Astajib lakum, saka ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Kun ga ba a ce an da'awati ba, saka ce an ibadati. Ibn Usaymin ya ce to kaga a nan ana nufin du'a'u ibada. Me ake nufi du'a'u ibada? Sallah, azumi, zakka, haji, azkar irin na bayan sallah, duk sunan su du'a'u ibada. Domin shi du'a'u ibada yastalzim du'a mas'ala. Addu'a ta hanyar ibada tana lizimta kuma ibada ta roƙi Allah. Domin yanzu idan ka tambayi mutum da yayi sallah, yanzu menene dalilin da yasa kai wannan sallar? Ina roƙon ladan Allah da kuma tsira daga azabarsa. Ashe kenan addu'a ce kai. Azumin nan da kai fa, na yi shi da zimmar in samu ladan Allah, in tsira daga akubarsa. Ashe wannan du'a'u ibada ta bayu zuwa ga du'a'u mas'ala. Wannan gabar tana da abubuwa, amma dai kada mu zo mu cinye lokacinmu. Cewa Ibn Qayyim yake cewa duk wata ibada da zaka yi, to in so samu ne ana son abubuwa guda biyar da zaka hararo a wajen wannan ibadar taka. Na farko, ka ji a ranka wannan ibadar da kake yi aikata umarnin Allah ne da kuma koyi ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mun gane ko? Abu na biyu, ka hararo fa'idar da take rataye da wannan ibadar kuma kana yi li ajaliha. Sannan ka ji a ranka cewa wannan ibadar da nake yi gata ne Allah ya yi mun. Mutum nawa ne ya haramta masa su bi shi, ni kuma bani dama na bi shi. Sannan duk yadda ka yi ta, ka ji cewa ka gajiya, ka taƙaita, ba kai abin da ya kamata ka yi ba. To wannan abubuwan su suke sa ibadar ka ta kai gaci. Bari mu buga misali da sallah. Allah ya ce aqimus salata, kaga umarnin Allah ne. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Sannan hadisi yake cewa manzo Allah yake cewa ku bani labari, da a ce yanzu ɗayan ku ƙorama tana wucewa ta ƙofa gidansa, ya zama zai yi wanka sau biyar a wuni a wannan ƙoramar, akwai wani datti da zai yi saura a jikinsa? Sabai suka ce ba wani datti da zai yi saura a jikinsa. Sai ce to haka nan salloli biyar suke, in dai za ka yi su yadda ya kamata, babu zunubin da zai saura a jikinka. To lokacin da ka zo za ka yi sallah, ka halarto a ranka sallan nan da nake aikata umarnin Allah ne, kuma koyi ne da manzo alaihi salatu wassalam, kuma fata na na ci waccan gajiyar, ya zama duk zunubi na Allah ya wanke min. Sannan lokacin da kake yin ta bayan ka gama ma, ka ji cewa wannan abun ba Allah ya kamata ya mun jinjina da na yi ba, ni zan yi wa Allah jinjina na gode masa da ya saka ni a cikin masu yi masa sujuda. Kuma duk yadda zan yi sallan nan, to na gajiya akan yadda sauran bayin Allah suke yin sallah. Akwai wanda zai yi sallah ya gama, wani ya tafi kusa da shi, wani ya zo bai ma san an zo ko an tafi ba. Mu ma haka muke, ba ne mutum. Inda za a zo a caje sallolinmu, to wallahi wanda zai samu kashi 1 a cikin 10 shi jinjina. Kuma hadisi ya tabbatar ko wanda zai sallah ya gama, wani bai samu ba sai rabi, wani sai kashi 1 akan 3, wani sai kashi 1 akan 4, wani ma kashi 1 akan 10 zai samu. Kuma duk ga ku a sahu ɗaya, ka faɗa ka tana gugar tasa, kai ka samu rabi ko gaba ɗaya, shi kuma kashi 1 akan 10. Gwargwadon ilimin ku da sallar, da khushu'in da yake cikin sallar, da kuma yadda aka yi sallar kamar yadda ta zo a shari'a. To.
To saboda haka sai ka ji a ranka wannan sallar da ne ko na samu wata natsuwa da halarto da girman Allah da khushu'i, to so nawa ne ma na irin wannan sallar ma a rayuwata? Wani kuma duk sallolinsa kenan. Ashe zaka ji cewa ka gajiya, sai kaga cewa yanzu kai Allah Allah kake, Allah sa a karɓa ma. To duk lokacin da ibada ka ta zamo a haka, zaka zama tsakanin alkhawfu war raja. To saboda haka suke cewa inna kunna nad'uhu. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala sai ya ce wannan nad'uhu du'a'u ibada ake nufi, domin ai duk suna halarto ko suna ambata sababiyyan da Allah ya saka su aljanna kuma ya tseratar da su daga azabar wuta. Yanzu dan ka zo kana ta roƙon Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, me burgewar a ciki? Me burgewar a ciki? Da kafiri da musulmi da ma dabbobi da tsuntsaye, ko da roƙon Allah ya bashi. Yas'aluhu man fis samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sha'an. Ko dai ka roƙi Allah bi lisanil maqal, ka ce Allah ba ni kaza, Allah ka yaye mun kaza, Allah kare ni daga kaza, ko kuma ka yi shiru ka yi jigum, yanayinka yana nuna kana so Allah ya ba wani abu. Kaga wannan shine roƙo bilisanil hal. Tumbi ka halatu manzari an makhbari, kamanni na ma yana nuna maka ainihin labarin da nake ɗauke da shi. To saboda ka Ibn Qayyim sai ya ce ai in dai a ce wannan kunna na da uhu mun kasance muna roƙonsa, in da mas'ala ne, to a nan bai daga cikin abin da za a ce ai wani yabo, domin da wanda yake ya tsira da wanda ya halaka kowa yakan roƙi Allah. A kangararren kangararru shedan ya ce rabbi anzirni ila yawmi yub'athun. Kaga shi ma duk da kangara sai yana roƙon Allah, ya roƙi Allah ya ɗaga masa ƙafa har ya zuwa ranar tashin alƙiyama. Allah ma da ya ce amman yujibul muttar idza da'ahu, malamai suka ce a nan da musulmi da kafiri da mutumin kirki da mugu, duk wanda ya shiga matsala, matsala ta dole dole ya roƙi Allah, Allah sai karɓa masa. Allah bai ragu da komai ba. To saboda haka kenan inna kunna min qabl nad'uhu, mun kasance muna tsarkake ibada, muna bin Allah sau da kafa. Ma'ana wannan gatan da aljannar da Allah ya ba mu, ba muna kwance muna bacci haka kawai muka samu kanmu a ciki ba, akwai abin da Allah ya dora mu yi mana gamdakatar muka aikata, shi yasa muka girbi wannan alherin. To ya kai bawon Allah, kamar yadda na ce, ka kalli wannan abubuwa da bayan Allah na suka faɗa cikin aljanna. Kuma wasu malamai suka ce wannan ya nuna ashe idan jin daɗi ya jin daɗi, ƙwaƙwalwa sai ta buɗe ta tuno wani abu da ya wuce. Abinda Bahaushe yake ta santi ko? Ka san idan mutum yana cin abinci sai ya jefo ta magana wacce ba ta da alaƙa da zaman, sai a ce wani ya yi santi. Eh, ba abin mamaki ba ne ba, ƙwaƙwalwarsa ce ta buɗe, saboda wada Allah yana cikin matsala yanzu kuma ya fara gamsuwa, to kaga sai ya dinga tunanin wasu abubuwa wanda suke ainihin wala Allah inda ba dan ya ci abincin ba zai iya tunowa ba. To kun ga su yan aljanna an faɗa mana ana zagaya musu da kofuna suna shan abubuwa na jin daɗi da annashuwa, to sai suka tuno zaman duniya, kowa yana faɗin ga abin da aka yi, ga abin da aka yi, ga abin da aka yi, ga dalilin da yasa har Allah subhanahu wataala ya kawo mu nan. To yanzu don Allah tambayi kaina, ni yanzu kuntu fi ahli mushfiqan lillah, ni ma yanzu a cikin iyalai na ina jin tsoron Allah, ba na barin mummunan abu yana gudana tsakanin iyalai na, a zo a dinga cin naman mutane, a zo a dinga abubuwa na sabon Allah, ina gani mata na da 'ya'yana suna yi in ƙyale su, ko ma su kwaikwaya a wajena. Haka nake, haka kake, haka muke a rayuwa. Sannan kuma muna yin ibadan nan tukuru har 'ya'yanmu su koya, ko a'a wani ma abin tausayi 'ya'yansa ne suke ankarar da shi. Kusa akwai wato mai gidan da zaka ce yana buƙatar wani mai gidan, a ce wai ɗansa ne zai ce abba lokacin sallah yayi, kash.
Kai uban kai kamata ka ce, kai maza, baka ji an kira sallah ba, me kake? Wallahi akwai wanda dan zai fita ya je masallaci ya dawo yana dan zaune, ko da yana latsa-latsan wayarsa, ko yana sakarcin sai, ko yana karatun jarida ko wani abu. To wannan ci baya ne. Shi yasa malamanmu suke cewa da uba da uwa, idan kuna so ku yi tarbiyyar yaranku akan alkhairi, ku ga ya kama gabansu, to ku zama ku ne farkon aikatawa. Yanzu misali za ga uwa tana zo ta ce, kai ku tashi ku je ku yi alwala, ba ku ji an kira sallah ba? Ita kuma tana ta ayyukanta. Ha, ba ki nuna masa sallar da gaske ba ne. Ɗauki buta sai kin wo alwala, ki ce, ah, ya na gan ku ba ku tashi kun yi alwala ba? To tunda ta yi ta nuna ashe gaske ne. To amma yaushe kai kana faɗan ai, kuma kai kana zaune baka ma kama wato hanya kai ba, ka nuna ainihin da wasa kake. So da yawa akwai ƴaƴan da suke samun nagarta wallahi sakamakon ayyukan su ga mahaifin suke. Akwai ɗan da zaka ga cewa bai wuce shekara 10 ba yana ƙiyamun laili, sakamakon haka ya ga mahaifinsa yana yi. Akwai ɗan da za ga cewa bai wuce shekara 10 kaza ba yana azumin muka na filfilu, sakamakon ya ga cewa iyayensa suna yi. Da ba sa yi, a ina zai koya? Babu inda zai koya. To shi ya sanya darasi a wajen 'ya'yanmu ya zamo ƙaulan wa fi'ilan, mu faɗa masu a baki sannan kuma su gani a aikace tattare da mu. Allah ya datar da mu. Amin, amin. To Allah subhanahu wataala sai yake cewa daga cikin abin da suke faɗa, suke cewa inna kunna min qablu nad'uhu, dama mu mun kasance tun a duniya muna bautata masa. Innahu huwal barrur rahim, domin shine mai faffaɗan kyautayi mai kuma zazzurfan jin kai. Wannan wani akwai ƙira'a biyu, al-Imam Nafi' da al-Imam al-Kisa'i da ma al-Imam Abu Ja'far al-Madani sun karanta annahu huwal barrur rahim. To sai ya zamo jumla ce ta aliliya lafzan, ma'ana li'annahu huwal barrur rahim. Wato a nan da suka ce inna kunna nad'u min qablu nad'uhu, mu mun kasance dama can muna bautata ma Allah. Me yasa sai suka kawo jumla ta aliliya li'annahu huwal barrur rahim? Domin shine mai gwaggwabar kyauta. Albarru suka ce shine mai yin kyautar da babu beta da kulle a ciki, shine mai yin kyautar da ba dan sakamakon muƙabil na wani aiki da mutum yayi ba. To shine albar, ma'ana Allah shine mai yin kyautai. Kaman su yan aljanna suna cewa dalilin da yasa muka bi Allah subhanahu wata'ala domin shi kadai ne mai abin bayarwa. Duk wani in ma ya baka, Allah ne ya bashi, kuma tsani ne, in ma babu shi abin zai karasu zuwa gare ka. Shi yasa sai aka kawo adatu hasirin, suka ce innahu huwa, domin a nuna Allah shi kadai ne yake baku kowace irin kyauta, kuma kyautar da babu gori, babu bita da kulli, kuma shine mai zuzzurfan jin kai Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da ya kasance tattare da ku na kowace irin ni'ima, sai aka ce min ni'matin, komai kankantarta, fa min Allah, to daga Allah subhanahu wata'ala ne. Duk wanda zai maka wata baiwa, kowane ne, sunansa tsani, ya yadda ko bai yadda ba. Wannan abin da zai ɗauko ya ce da zai baka ya fasa, to tafi ka fasa, Allah zai kawo wani ya kawo wanda ya fi naka. Domin kai ma ɗan mai gadi ne a wajen wannan abin. Aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Ku yi imani da Allah da manzo, ku ciyar da abin da Allah ya sa ku masu gadi, masu tsaron shago. Duk abin da Allah ya baka a duniya, sunanka mai tsaron shago. Domin na Allah ne, ɗayan biyu, ko ka tafi ka bar shi ko ya tafi ya baka, dole sai an yi ɗaya. In ma an haɗa daloli da kuɗi an binne ka da su kabari, wauta aka yi, wani zai lallaɓa ya tone, kuma ba za ka more su dama a can ba.
Can sai hali sai aiki. Kenan shirme ne yadda wanda ba san addini ba suke, kaga an ɗauki gwalagwalai da daloli da waye aje abin ne mutum. Ina san wasu ku sun ga wani kilif mai ban dariya, an je an binne wani an daɗe da daloli da agoguna na zinari da waye, ɗaya daga cikin familin ya je ya lallaba, kuma aka zo aka kafa kamara ana ɗaukarsa, duk ya ɗebo dalolin ya gyara su, ya ɗauke zinarorin ya ƙara gaba, shi kuma wancan ya zamo ƙasusuwa. Dama ai shirme ne a sai abin ne mutum da kuɗi. To saboda haka sai suka faɗi dalili da yasa ainihin suka biyayya ga Allah, domin shine mai kyautayi mara iyaka, kuma shine mai zuzzurfan jin kai. A cikin tafsiri mun tsaya a aya ta 33 nake ji ko? Yatanaza'una shine yata'atawna bainahum, suna miƙeƙeniya tsakanin su, fiha ayil janna, a cikin aljanna. Ka'asan shine gidauniya, khamran ta giya, la lagawan fiha, babu yasasshiyar magana, ai bi sababi shurbiha, saboda shanta, ya qa'u bainahum, wato a ce an samu wani yasasshiyar magana tsakanin su. Wala ta'thim, sannan ba za su yi aikin zunubi ba, bihi, saboda wannan giya, yalhaquhum, da zai riske su. Sai ce bi khilafi khamri dunya, sabanin giyar duniya, in an sha sai ka samu zancen banza, ko kuma ka samu zagin juna, ko kuma ayyuka na laifi. Wa yatufu alaihim lil khidma, kuma suna zazzagayawa tattare da su saboda hidima, ghilmanun, wa'yansu yara, ariqa, wato kaman yanda ka san bayi, lahum, gare su, ka annahum, kai ka ce, husnan, saboda kyawu, wa latafa, da kyakkyawan yanayi na ban sha'awa, lu'lu'un maknun, kai ka ce lu'lu'u ne wanda yake cikin gidansa. Yace masunin fi suduf, wanda yake cikin kwasfarsa, li'annahu fiha ahsanu minhu fi ghairiha, domin idan aka fito da shi daga gidansa ya fi kyau. Lulu idan aka fitar da shi ya sha iska aka tattaba shi, sai ga cewa haskensa ya dan rage. To amma idan ya zamo a cikin gidansa ana buɗe shi, ba za ga cewa ya fi kyau. A cikin suratul insan Allah yake cewa yatufu alaihim wildanun mukhalladun idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura. Yan yara matasa suna zazzagayawa suna musu hidima, yadda ka san an watsa lu'ulu'u, ma'ana haske suke ko ina. Ibn Qayyim, na faɗa muku rana ita yau cewa malaman tafsiri sun yi saɓani, shin ƴaƴan da mutum ya haifa ne wanda ba su balaga ba suka rasu za su yi masa wannan hidimar, ko wasu yara ne na musamman? Ibn Qayyim ce a'a, daga cikin daratta wadda za a yi maka kai ɗan aljanna, ƴaƴanka ba za su yi maka hidima ba, sai dai su ma a yi musu hidima. Saboda haka wannan yara ne na musamman Allah ya samar domin su hidimta maka da ƴaƴanka. Kuma saboda faɗin aljannan, kowa inda yake daban, ayyukan wancan da ayyukan wancan daban, kuma ayyuka ne wanda kai lada iya ilaiha, ma'ana ba abu ne ba ne na larura wanda idan ba su yi ba za ka cutu, kawai wani abu ne da zai burge kai, baka sha'awa, a faranta ma, kamar yadda muka faɗa rana ita yau. Allah sai ce wa aqbala ba'dhum, sai sashen su ya fuskanci sashi, ala ba'dhin yatasaaluna, yasalu ba'dhum ba'dan, sashi yana tambayar sashi, amma kanu alaihi, dangane da abin da suka kasance a kai, wa ma wasalu ilaihi, da kuma abin da suka iso zuwa gare shi. Suna wannan tambaya talazzuzan wa atirafan bin ni'ima, domin jin daɗi da kuma furuci da ni'imar da Allah subhanahu wataala ya musu. Qalu, sai suka faɗa, ima'an, suna masu yin nuni, ila illatil wusul, ya zuwa ga dalilin da yasa suka shiga aljanna. Suka ce inna kunna qablu, mu mun kasance kafin wannan ranan, fi ahlina, a cikin iyalanmu, fi duniya, a duniya, mushfiqina, ya ce khaifina min azabillah, muna jin tsoron azabar Allah subhanahu wataala. Famanna Allahu alaina bil maghfira, Allah sai yi mana gwaggwabar kyauta ta hanyar gafara, wa qana azabar samum, ya tseratar da mu daga azabar zafi, azabar wuta, ayin nar, ya tseratar da mu daga wuta, lidukuliha fil masam, saboda yadda wuta take shiga kofofin gashi. Wa qalu ima'an aidan, kuma dai suka sake faɗa domin su yi ishara zuwa ga dalilin shigarsu, suka ce inna kunna min qablu, mu mun kasance ai fi duniya, a duniya, nad'uhu ay na abuduhu, muna bautata masa, muwahhidina, muna masu kadaita shi. Innahu, ya ce bil kasri istinafan. A bil munasaba, wanda yake karatu da qira'an Nafi'u, Riwayan Qalun ko Warsh, ko kuma ƙira'an Kisa'i, riwayan Duri ko Abul Haris, to wucewa shine yafi dacewa. Nad'uhu annahu huwal barr rahim. Amma idan kana karatu da ƙira'a ta kasara, ƙira'an Ibn Kathir da Abu Amr da Ibn Amir da Asim da Hamza, idan kana karatu da ƙira'ar su sai ka ce nad'u, sai ka tsaya, domin magana ta cika. Innahu ta zamo jumla musta'anafa. Ku fahimta, alhamza ta inna da anna suna da hali uku. Akwai halaye kusan guda takwas wanda wajibi ne a ce inna, inna ko innahu. Sannan akwai hali takwas shi kuma dole a yi fataha, anna ko annahu. To akwai hali, in ban manta ba, kuma guda biyar wanda ya halatta a yi fataha ko a yi kasara. To duk lokacin da ya zamo jumla ce musta'anafa, to kasara ake yi, ko kuma ta biyo bayan ƙaul. Qala innahu yaqulu, kaga qala innahu, ba a ce qala annahu ba. Yaquluna inna, ba za ce yaquluna anna ba. To in ta zo bayan alqawl wal mushtaqatuhu, qala yaqulu qul, to zaka samu cewa kasara ainihin ake yi. To shi yasa a nan da yake riwayan Hafsa sai ainihin a gaban mu, kun ga sai yasa sai aka yi wakafi. To shine a nan mai tafsiri sai yake cewa inna nad'uhu, sai yake cewa bil kasri, an karanta da kasara isti'nafan domin a nuna sabuwar magana ce. Sai ya ce wa in kana ta'alilan ma'anan, duk da cewa in an ce inna din ma, to kuma ta jumla ce ta'aliliya ta fuskan ma'ana. In ka ce nad'u innahu huwa, to jumla ce ta'aliliya duk da jumla ce musanafa. To amma in kai fataha, to ta zamo jumla ta'aliliya lafzan wa ma'anan. To shine abin da mai tafsiri yake cewa wa quri'a bil fatihi ta'lilan lafzan, an karanta da yin fataha, shine qira'o'i da na faɗa, ya zama ta'lili a faɗe. Huwa albarru shine almuhsinu sadiqu fi wa'dihi, mai kyautatawa kuma magaskaci a cikin alƙawarinsa. Arrahim shine al'azimur rahama, mai girman jin kai. Yace ba'da zikri jaza'il munkirina, bayan an ambaci sakamakon masu musu, liwuqu'il azabi fi yawmil qiyama, ga masu inkarin aukuwar azaba ran tashin alƙiyama, wa zikri jaza'il muttaqina, kuma bayan an ambaci sakamakon masu jin tsoron Allah wanda muka gama a yanzu, amara ta'ala nabiyahu, to Allah sai ya umarci annabinsa an ya taqaddama fi tadhkiri wal wa'azi, ya ci gaba da gargaɗi da wa'azi. Faqala, sai Allah subhanahu wataala ya ce:
فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون. أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون. قل تربصوا فإني معكم من المتربصين. أم يقولون أحلام بهذا؟
أم أم
أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون؟ أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون. فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fadhakkir, kayi gargaɗi, fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Kai a cikin taimakon Allah da ni'imarsa ba boka ba ne, ba kun mai halin ka ba ne. Am yaquluna sha'irun, koko suna cewa mawaki ne, na tarabbasu bihi raibal manun, mu je mu jira masa sabubban mutuwa. Kul, kace, tarabbasu, ku je ku yi zaman dako, fa inni ma'akum minal mutarabbisin, ni ma ina tare da ku a cikin masu zaman dako.
Am ta'muruhum ahlamuhum bihadha, ko hankulan su ne suke umarnin su da wannan? Am hum qaumun taghun, ko dai su mutane ne masu tsallake iyakokin Allah? Am yaquluna taqawwala, ko suna cewa kirkiran alqur'ani yayi? Bal la yu'minun, a'a, ba sa dai yin imani. Falyatu bi hadithin mithlihi, to su zo da wani zance kwatankwacin sa, in kanu sadiqin, in sun kasance magaskata a cikin abin da suka faɗa. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa manzo sallallahu alaihi wa sallam, fadhakkir, ka je ka yi gargaɗi. Fama anta bi ni'mati rabbika bikahin wala majnun. Kai dangane da ni'imar da Ubangijinka yayi maka, to ba za ka taɓa zamowa boka ko mai halinka ba. Wannan gaba ta farko, Allah ce fadhakkir, kai gargaɗi. Wannan ya nuna mana gargaɗi da wa'azi da kiran mutane zuwa ga addini wazifa ce ta annabawa. Kuma wallahi malamai suka ce inda akwai rukunin addini na shida, to shine kiran mutane zuwa ga Allah, umarni da kyakkyawa da hana mummuna. Saboda Allah ne ce waltakum minkum, lallai a samu daga cikinku ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Dole ne a samu wannan a cikin al'umma. Amma ko kun san wanda Allah bai musu gamdakatar ba, suna ganin cewa ka zo ka zauna irin wannan wurin rashin aikin yi ne? Ko ka san akwai wanda suke gani zamanin bata lokaci ne? Ko ka san akwai masu ganin cewa wannan wuri ne na zunzurutun talakawa, saboda rashin duniya suke zama? Wallahi akwai wanda wannan shine tunaninsu. In an ganka nan, kai ga magarin mutane ne, dan Allah ba ku mu samu, kuma rashin aikin yi ne ya kawo ka. Amma da lissafin ka ya haɗu, to ba za a ganka a nan ba. Allah wadan wannan lissafi da zai haɗu a rasa ka a nan. Gargaɗi ya zama wajibi cikin al'umma. Yanzu bayan Allah ana wa'azin ba dare ba rana, da wace aka ƙarasa? Wannan al'umma tamu ana mata gargaɗi, wani kaman ya kai duka, amma wani ma sai ya ji tsaf an gama sai ka je shi can inda aka hana aje. Wani sai ya ji tsaf an gama sai ka rasa shi inda aka ce aje. To dan Allah ka gaya mun, a ce ayi gum ba mai cewa ayi ko a bari, wace irin rayuwa za mu yi? Ran ɗan adam fa yanda ka san shuka, shuka yabanya, in ba a bata ruwa bushewa take. Shi yasa Allah ya ce wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka yi gargaɗi, domin gargaɗi yana amfana masu imani. Ashe kai in ba mai imani ba ne, gargaɗi ba zai taɓa yi maka amfani ba. Yanzu wallahi kada ka yi mamaki, akwai musulmi wanda zai iya jera kwana 30 tif bai taɓa zuwa gun wa'azi ba, bai taɓa zuwa gun darasin addini ba a soro ko a masallaci, sannan bai taɓa buɗe wata tasha don ya saurari Allah ya ce annabi ya ce ba, bai taɓa mallakan wani CD ko wani memory ya ji umarnin Allah ko hannunsa ba. Wallahi akwai wanda wannan ba aikinsa ba ne. Idan ka gan shi inda ake ƙoƙarin biyar su zama 10, inda ake ƙoƙarin 50 ta zama 100, yawwa, inda ake gwangwajewa, inda ake horewa, inda ake ba rai abin da yake so, shikenan an gama. Anya ko wannan ya san dalilin da Allah halicce shi? Anya wannan mai wannan tunanin ya san dalilin zuwan sa duniya? To Allah subhanahu wataala cewa yi fadhakkir, kayi gargaɗi ya ma'aiki alayka salatu wassalam. Fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Wannan bi ni'mati rabbika tana da fassara biyu. Ko dai wannan bi ni'mati rabbika ya zamo cewa jumla ce mu'tarada. In ta zamo jumla mu'tarada, to sai ta zama wannan ba'ul mulabasa kenan, sai zama takadirin karatun, sai a ce fa zakkir fama anta bikahinin wala majnun. Bi ni'mati rabbika a nan ta zama jumla mu'tarada. To in haka ne, sai zamo ma'anar ayar fa zakkir, kayi gargaɗi, fama anta bikahinin wala majnunin bi ni'mati rabbika, kayi gargaɗi amma ka sani kai ba boka ba ne, ba mai halin ka ba ne ba, saboda ni'imar da Allah ya maka. Duk wanda ya kula da maganganun Larabawa, zaka ji mutum ya ce ana walillahi alhamdu wa bi fadlihi hasaltu ala kaza wa kaza. Misali yanzu kaman ɗalibi yayi fasin a jarabawa, ci jarabawa, sai wani zo ke ta ya fulan, hal najahata fil imtihan wala la, ka ci jaraba ko kuwa? Sai ce ana walillahi alhamdu najahatu. Kaga wannan wallahi alhamdu jumla ce mu'tarada, ya nuna godiyar Allah da kuma yaba masa da ya bashi nasara. To kun ga kenan kawai inda amsa ce sai ya ce ana najihun, ni na yi fasin nashi jarabawa. To kenan a nan kaman da Hausa wani ya zo yana ta cewa wane kaza kaza kaza, kace to ni ina gode ma Allah, alhamdulillah, duk abin da ka faɗa ba haka nake ba, ina gode ma Allah. To nan kaman ana mai da martani ga mushrikan Qurayshawa, suna cewa manzo alaihi salatu wassalam boka ne. Me yasa suke cewa manzo alaihi salatu wassalam boka? Saboda manzo alaihi salam ya zo da abubuwan da su a fahimtar su boka ne kawai zai yi wannan. Iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar, manzo alaihi salam ya nemi wata ya tsage, wata ya tsage, rabi ya fada can, rabi ya fada can. To su a fahimtar su kawai boka shi zai wannan. Sannan manzo alaihi salatu wassalam daga cikin mujinsa akwai taksiru ta'am, abincin da ba zai ishi mutum ɗaya ya ƙoshi ba, manzo alaihi salam ya sa hannunsa mai albarka, ɗaruruwan mutane su ci su bashi, kai ka ce ba a sa hannu ba. Ruwan da bai wuce cikin tafi ba a zuba shi a mazubi, manzo alaihi salam ya sa hannunsa, kaga yadda ka san an buɗe famfo, ruwa yana fitowa, mutane su cika salkuna, su cika mazubai, a sha, a yi alwala, ruwan yana nan kan ba a taɓa ba. To sai a wajen su, tunda ba san addini ba, kawai wannan bokanci ne. To shi kun majnun da suke cewa manzo alaihi salam abin da yake faɗa, sai su ga cewa wannan hankali ba zai karɓa ba. Kamar yadda sha buga muku misali, yadda Larabawa a lokacin bautar gumaka ta zama musu jini da tsoka, to kamar yanzu ka zo kana yi kuwa kana cewa da Allah, bayan Allah a daina amfani da wayar hannu, a aje ta, bayan Allah a daina hawa babur da mota, bayan Allah a daina cin tuwo da miya. Yanzu a ce wannan mutum mai hankali ne? Sai a ce wannan ya taɓo. To wannan shine misalin da suke gani, a ce a daina bautar gunki. Ina rayuwa za ta yiwu ba a bauta wa gunki ba? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda muhimmancin gunkin ma tafiya fa ake da shi, ko za a samu matsala. Na taɓa faɗa muku wani sahabi ma, sababin da ya musulunta, yana da dabinan sana da abin nan gunkin dabino. Shi ya zo ya cire ƙwallon, ya kirɓa dabinan, ya mulmula ya gunki. Yana ɗauke da shi duk inda zai tafi, in ya shiga matsala ya aje shi ya roƙe shi. To wata ran ya ji yunwa, ya ji yunwa, ya aje gunkin nan ya roƙe shi abinci, ya roƙe shi abinci, shiru. To da ya ga yunwa za ta kan masa, kawai sai ya cinye shi. Ya cinye shi, sha ruwa, kuma ya ji lafiya kalau. Ya ce to wannan ba shi aikin banza ne, a cinye Allah a zauna lafiya idan Allah gaske ne. Amin amin. To wannan shi yasa su suke gani manzo alaihi salam abin da yake faɗa hankali ba zai taɓa ainihin yadda da wannan abin ba. Aj'al al-alihata ilahan wahida, yanzu a ce da iyayenmu da kakanninmu wannan gumakan da suka bautata mawa duk aikin banza suke, kai sai yanzu ka zo ka san daidai. Wannan shine babban matsalar su da manzo alaihi salatu wassalam.
Shi yasa suka dinga wani ainihin tataɓurza ɗin. To in mun ce wato wannan ta zamo ba'ul mulabasa, ta zamo jumla mu'tarada. To amma idan muka ce wannan ba'u sabab ce, kenan fadhakkir fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Kai gargaɗi, wannan ni'ima da Allah ya maka ta wahayi ba zai yiwu a ce ta mayar da kai boka ko mahaukaci ba. Ƙur'ani in bai zamo sanadin shiriya ba, ba zai zamo sababi na halaka ba. To saboda haka ka ci gaba da gargaɗi, ma'ana kamar ana cewa manzo alaihi salatu wassalam, ka rufe kunnuwanka da duk wani abin da za a faɗa ba daidai ba, ka ji ka yi kamar baka ji ba, ka gani ka yi kamar baka gani ba. Ya ku ƴan uwa masu kira zuwa ga addini, wannan mu ake ma wannan gatan. Na faɗa mana wa'insu haɗuwa a baya, kada ka taɓa tunanin za ka zo ka yi kira ga Allah, ka ce mutane su bar abu mara kyau wanda suka saba, kuma su yi abu mai kyau wanda ba su saba ba, ka ɗauka za ka wanye lafiya. Dole sai ka sha ƙalubale. Wani yana ganin kana barazana ne ga matsayinsa, wani yana kana barazana ga hanyar cin abincinsa, wani kana barazana ga sana'arsa, wani kowa haka yake gani. To kaga wancan ya kawo hari, wannan ya kawo hari, wannan ya kawo hari. Malamai suke cewa duk lokacin da kake faɗa wa mutane su bar abubuwa da ya zama jini da tsoka, kamar mutumin da yake da wani rauni ne, wani gyambo, ya daɗe ya daɗe ba a wanke ba, a ce a kama shi, a riƙe shi, a wanke shi da ƙarfi, sai duk wannan dattin ya fita, ba tsinuwar da ba zai yi ba a lokacin. To amma kuma idan ya samu waraka sai ta gode musu. To haka mai gargaɗi yake da kuma wanda ake gargada. To shi ya sanya Allah ya kwantar da wato hankalin manzo alaihi salatu wasalam, yake ce masa halin ka da ake cewa yana da shi ba ya da shi, sannan bokanci da ake jingina masa wannan shi ma ainihin ba gaskiya ba ne ba. An nuna mun lokaci, dole dai za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala. Abinda muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, abinda muka kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuskuren ya garar da mu daidai din. Akwai wani bawan Allah da ya rubuto takarda, to gaskiya mantawa ne sai na saka ta a cikin tafsiri, ban koma ta kanta ba sai da zan fito na gani. Tambaya yana cewa bayan yi addu'a ya ce, malam, tambaya ta ita ce menene hukuncin ribda ciki da hukuncin hadisin da yi magana a kai? Shin ya hukuncin hadisin yake? Babu shakka na taɓa karanta hadisin, amma wallahi ba zan iya hararo maganganun malamai a yanzu akai ba. Mai tambayi ya bi ni bashi, sai Allah ya kai mu rana ita inda rai lafiya zan bashi amsa insha Allah. Akwai dan uwa Alhaji Sabo Abdullahi Guri, tsohon MD na gidan rediyo, kowa ya san shi, karatun nan kullum tare da ake da shi. Allah ya mahaifiyarsa rasuwa kuma an yi jana'izarta. Yanzu haka yana gida, ya kira ni ɗazu yana roƙon addu'ar mu ga wannan mahaifiya tasa. To muna yi mata addu'a, Allah ya gafarta mata, Allah ya kyauta makwancinta, Allah ya yalwata makwancinta, Allah ya yafe kurakuranta ga baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya saka ta cikin aljanna madaukakiya. Allah subhanahu wataala ya sa ji yadda ta yi ta zama kafara gare ta, su kuma ƴaƴanta dukan ƴan uwa Allah ya ba su ladan juriya da haƙuri na rashin ta. Akwai ɗan uwa Malam Ashiru, wanda na san tsohon ma'aikacin Freedom ne, ko yana yi ma a halin yanzu ba zan iya sani ba. To shi ma dai yanzu haka yana kace ko Allah ya yi wa ƴarsa ya shekara 7 rasuwa, yana roƙon addu'ar ƴan uwa ga wannan yarinya tasa. To ita ma muna mata addu'a, Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah ya kyauta makwancinta. Allah subhanahu wataala ya ba iyayen ladan haƙurin rashin ta. Sauran ƴaƴan da suka rage nasu da namu Allah ya musu albarka ga baki ɗaya. Akwai ɗaya daga cikin ƴan uwa wanda ɗan uwa ne mutumin kirki ƙwarai da gaske, yayi jarabawa ta neman promotion ɗin aiki, ya ce da Allah na faɗa muku a saka shi a cikin addu'a, Allah ya bashi nasara. To muna masa addu'a, Allah ya bashi nasara ga wannan jarabawa. Duka sauran ƴan uwa da suke da wannan buƙatu muna masa addu'a, Allah ya ba su nasarori ga abin da suka sa gaba, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. اللهم كن لنا عونا ونصيرا. اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين يا رب العالمين. اللهم خذ بنواصينا لما تحب وترضى. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم كن لنا عونا ونصيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا. اللهم خذ بنواصينا لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم اهد أولاد المسلمين. اللهم اهد شباب المسلمين. اللهم خذ بنواصيهم لما تحب وترضى. اللهم كن لهم عونا ونصيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.